Kudu ce ko? Kudu. Kano ita ce aka ƙirƙiri kudu tun lokacin Sa'adu ɗan Kore. Aka yi kudu tun ana nan ba ƙofar mata. Eh, Sa'adu ɗan Kore su bai joje. Idan mutane suka taho daga Sokoto, suka taho daga Daura, suka taho daga Kebbi, sai a ce musu Arewawa. Kudawa kuma idan aka ce daga Filato, Jos, Bauchi, Hadeja, abin da ya ga dama ya fita, ya ga dama ya shigo, ko Inyamuri ko wani abu, shine ainihin su Maiduguri, su ne ainihin Kudawa. A nan jihar Kano aka ƙirƙiri kudu. Kudu ce cibiya ta Kudawa a Najeriya. Da dan ba san Gurmada da Jamus ba. Duk wani Gurmada ya zo arewa zai zauna, ba zai baro kudu ba. Shi ba are ne da ɗan Daura in ya zo da kudu yake. To nan ita ce cibiyar Kudawa. Amma ka duba, ɗauki bidiyo gani, guda yara nawa gani? Yara a yara da gari, yara guda nawa gani? Uku ko? Guda uku. To yanzu farin ya maka analysis yau, yanzu a Najeriya an kusa mantawa da Kudawa. Shekara 5, yana shekara 5 ne ya taɓa haka, to sai an samu haka ko a yi zazzaga. Yawwa, a bar za su baka matsala. Duba na gani, gudu ne gansu ko za ka yi ba? Eh, to duk yawancinsu 'yan ƙasa ne, amma sun bar kudu sun koma Gurmada. Da idan ka zo a jihar Kano da ka ce Rijiyar Lemo, abin da ya Kurna, duk arewawa ne, saboda lokacin da su Mamman ɗan Sanyi da suwaye duk a Kurna suke. Tambi Sanin Kurna, duka a Kurna suke. A za ka girgici Sanin Kurna, Sani yaron Mamman, ka gane ko? Su kuma Kudawa tun lokaci su ɗan Umar su wane ne, ka gane ko? Gaba ɗayansu a brigade suke. Shi ne sa kake ganin aka ƙirƙiri su Aminin ɗan Cana, su Indali, su wane ne. To yanzu ta riga ta yi juyi, Kudawa yanzu sun kusa ƙarewa a Najeriya. Kuma gani arewa, duba gani Gurmada sun cika, 'yan ƙasa ne kuma. Sannan kuma duba gani nan, ba arewa ba ce ba cika ba? Eh, ta fi kowa yawa. Rijiyar Lemo da Kurna daga abin da ya duka ɗansu duka 'yan can sai Fage. To yanzu ka san an to mutuwa ko? To ƙungiyoyin dambe su yi hankali, ko arziki ya bar dambe ko kuma a gyara. Yanzu ƙananan yara sun yi yawa a dambe. Za ka tambaya ne? Za ka tambaya da wata zai tambaya.
An ce Kudawa sun kusa karewa, kamar yadda nake faɗa ba, kamar yadda nake ce Kudawa sun kusa karewa da dambe. To amma dai abin da suna cewa Kudawa da yawan korafi cewa rashin taimako da san ko zaki zai iya son tambayar ba. Shin rashin taimakon da aka ce ba a musu ne ba suke irin wannan, ko kuma akwai wani abu wanda mu ba mu sani ba sauran Kano?
To, na farko akwai rashin tallafi, kaga ne kenan ko? Sannan kuma na biyu, su supporters ɗin da Kudawa daga shekara 5 abin da ya yi ƙasa, banda munafurce munafurce, ba abin da suke yi, ba kuɗi suke so ba, wallahi nake gaya maka. Sai dai tsaye gumi su ware shugabannin ba masu za supporters, supporters ba shugabanni ba, supporters. Sai dai ɗauki ɗan dan wancan yana tashi yadda dawo shi ne nawa ni da ce rabu da wancan yan uwan naka, manta da su, zo kaza da kaza, an fara ajiye ma kuɗi. Na fara ajiye ma kuɗi da kayan tafi sai in cinye kuɗin kuma sai in kore ka. Da Kudawa sun haɗa junansu kan junansu. Idan wannan yana son wannan, wannan ya san wannan, a wuri guda suke kwana. Wannan yana taimakon wannan, wannan yana taimakon wannan. Amma yanzu ko ka samu da ka fara tayi an kallo su ɗauke ka, sai su raba ka da ɗan uwanka. Kai baka taimake kuma kai ma ba taimakon ka aka yi. To wannan shi ne muna fita, muna mun san za a zo haka sama da shekara 5 na faɗa, na ce wallahi sai an samu matsala. To yanzu an same ta. Yanzu mun analysis wanda arewawa ƙungiyoyin dambe na Najeriya a za ta gyaru, amma za mu zazzaga. Zan gaya maka, zan faɗa a shigo, zan so a social media, za mu zazzaga ko wanda za mu kura da kudu, sai mun zazzage su da sai da wurin duk sai mun zazzage su. Wallahi ba sa taimako, to ba sa jawo yaran a cikinsu, ba sa taimaka musu, sai dai kamar ta yi a cin ubanka, ubanka ya ci.
A ta koranka. To su kuma an gurma da wallahi jawo yaran suke yi. Kaga sannan su cika suwaye su abin bahango duk suna jawo yara a jikin su, suna taimaka musu. In wani abu ne ya su lallabe su taimaka musu. To shi ne. To ƙungiyoyin nan kuma a Najeriya, kana ji na ana mutuwa ƙungiyoyin nan ba a Najeriya, duk garin da ka je sai ka samu yara irin waɗannan da yawa. Amma ka gaya mana, idan ban da Sokoto nan, Katsina ba yara da yawa, sun fi taruwa a Kano da sauran garuruwa. To amma idan ban da Kano, waye ne yake tallafa wa yara? Na rantse da Allah, na rantse da Allah, na rantse da abin da ya kai jiya hidda na cika ₦154,000 aka biya waɗannan yara suka ci abinci. To idan wata jiha ce zaki su zai a ce ungo 300, tafi ka bani wuri, ungo wannan ka tafi ka bani wuri, to ina abu zai yi? To sai mun gyara waɗannan yaran, mu dinga sa su suna yin dambe, kuma mu dinga tallafa musu. Ko ba gane ba, kwaca-kwacan da suke zaman banza su dinga tsaya suna yin training, kuma suka zo damban, tun daga damban za mu gyara. Da ƙananan yara lokacin su roge suna yaro, sani yaro ma suna yaro, in suka zo suka ma damban sai ya baka sha'awa, wallahi sai ya baka sha'awa. Mutane ba ta yan kallo ake yanzu, ba wani yaro a nan gidan wanda zai kai gari idan ba kafi dan bici ba ya zo ya ma dan da yan kallo za su ba shi wani abu. To menene yasa ba a tsayawa idan ban tsantsansa? Ana mutuwa, yaran sun taru, wasu wajen suke waye maka ya haɗa su, wani ramsan ya haɗa su da mako wancan, ai za ku mutu. Wanda ba ba san sunan ka ba, je kamo dambe, kamo dambe. Idan mutum ya iya ƙwallon mun mari a rikice tun daga nan wurin, wani saboda basira kama zai sauka a ce a koro su sama ba su wuri. To amma yanzu sun taru ba sa yin damban, yan jiran kuɗin abinci ne. To Allah ya gyara. Ana mutuwa. Rogiyar yana da magana, ka ce mi? Eh.
Ba kowa ba komai kashe musu zuciya ba. Na rantse da Allah, 'yan kallo, na rantse da wani ƙasa su suka kashe musu zuciya. Saboda na ɗaya, a da sanda muke kawo gani, iyayen gidanmu suna gaya mana da mun shiga kawai mu kama dambe. Da shigo wallahi da ido nake kama dambe, zan daga ma hannu ce yaya, ka ce ka yadda, kawai sai dai kawai daura hannu ba sai muka niya haɗa mu.
To yanzu ya za a gyara?
To babban gyaran da za a yi shine 'yan dambe su huta da jita-jitan maganar 'yan kallo, su tsaya sana'a su riƙe ta da muhimmanci, su tsaya su yi dambe. Da ka samu da baka samu ba, wallahi tallahi za ka zama dan dambe.
To ni ma na yarda da maganar ka, na yarda da maganar ka. Yanzu yaran nan, tura wani mutum biyar idan kana ganin masu zuciya su kamo dambe, mutum biyar da ce kuma idan mutum ya tsallake ka kama, idan wani bai faɗa man mari, tura mu mutum biyar, bari mu gani. Idan mutum ya ce ba zai ba kwaɗa man mari, a kamo dambe a rikice. Yawa, a kamo dambe. Idan mutum ya kiya, ka gamsa man mari, ka tura mutum biyar a je a kamo dambe. Wallahi idan mutum ya kiya sun kama mari ta ya uban nan kai ai ko ta kuma dan ba ku za a kama kowa ya take dambe wannan, kowa ya maru kowa kura wata rikice kuma ta kuma.
Ga filin nan ba an da ko hanyar gyara. Ni ma Labar TV da don alsa ke tare da ku. Ga wasu nan sun fara, ga wasu nan za su fara, ga su nan za a fara, za a fara. Ga gurin haɗa kuma, ga su nan, kowa ya zaɓa. Damban Kano, matasan Kano kenan duka ba manyan, iya yaran ne wannan. Matasan Kano ga su nan.
Yawa, kowa Musa kawai.
Ga kudawa can, ga kudawa can su ma. Kai dan gwagur, kai dan gwagur, ta da indi, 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 na gode.
Dan damben da ya ce kama dambe bai ɗaura hannunsa ba, kai ne ya ce kama wa ka fara mana wani kuje ba wuri.
Haka shago alamu, wani shago alamu, bari mu je mu shago alamu, bari mu wannan kai, bari mu je mu shago alamu shi ko da
Yau ba an ɗauko hanyar gyara a jihar Kano. In baka kama damba ba, aka kama ka damba ka ki ka kwaɗa mai mari.
Sojoji za ka suke ka tafi cikin shirin ka na koda yaushe. In ma baka daura hannunka ba, wani zai zo ya naushe yanzu ne ma a cikin.
Musa ko ina, Musa gani ko ina, kowa taka ka Musa dan uku layi uku.
Ya su mare shi, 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 su mare.
Zaɓa da bare shi ke kawowa, kowa ya kama. Yawa, Musa, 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 subhanallah.
Wayo Allah, bismillah, yau ba an kawo gyara.